Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 9. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku a koda yaushe. Gaba ɗaya shi cikin mamaki Kaftin Majid yake, amma zuciyarsa cike yake da son ya ga wace ce wannan amaryar da mom take ƙoƙarinta 100%. Ya yi tunanin amma har yanzu ya kasa gano ko ma wace ce. Gidan su Swan kuwa gani suka yi ana shige da fice ana kimtse-kimtse. Don da ƙyar Baba ya zare wani abu daga sadakin Suhan aka siyi kayan karɓar baƙi, don ma yana ganin kar a ce mom ta tuhume shi a kan kuɗin da ta ba shi shi ya sa. Suhan kuwa haka kawai zuciyarta ke bugu tana jin faɗuwar gaba. Sauƙin abin ma ana cikin haka Zubi ta ɗan kira ta ta sanar da ita. Madam Bola ai ta yi tafiya, kar ma ta ɗaga hankalinta cewa sai ta zo aiki yau. Ƙarfe 11 da aka shirya ɗaura aure bai yiwu ba saboda wasu muhimman baƙin su Umma ba su samu zuwa kan lokaci ba. Don haka cikin gaggawa bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Kaftin Abdulmajid Sharif Mahmud da Suhan Ibrahim ɗan Fulani. Ɗaurin auren ba abin da za a iya mantawa da shi ba ne. Musamman ma a wajen Kaftin Majid ya ji daɗi ko auren Zara ma ba a yi shi cikin albarkar mutane har ya kai haka ba. Sosai ya ga wajen manya da 'yan uwa da abokan arziki. Abokan mahaifinsa da na mom ta gayyato. Sai dai ko da aka yi gabatar da Baba Ibrahim wa familin Majid nan Kaftin ma ya daɗa shiga zulumi. Don dai bai ga alamun ya ma san shi ba kwata-kwata a rayuwa. Wannan bai dame shi ba ya ci gaba da hidimarsa. Aka je walima ana ta hidima. Hankalin mom sosai ya kwanta, don haka ita da Inna Hafsat wacce ita kaɗai ke bin mahaifinsa, ita ma daga Abuja ta zo, sai suka shirya domin ɗauko Suhan ƙarfe 4 na yamma. Wato bayan la'asar kenan. Kafin nan 'yan mata biyu kamar masu aiki, haka aka haɗa Baba da shi da sutura masu kyau don kayan shirya amarya na gani na faɗa. Sallama Baba ya faɗa yana musu izinin shigowa. A sannu a sannu kamar ba shi ba, ba musu suke bin sa sumsum har ciki. Suhan ya shiga ƙwallawa kira, ke Maryamu, wai ina kuke ne, ya faɗa cikin zaƙuwa yana dube-dube. Suhan ta fito cikin sauri, Umma kan bata wani damu ba, sai da ta nutsu kafin ta samu ta fito sarari ita ma. Ya ce yauwa Suhan, bi waɗannan su shirya ki maza-maza yanzun nan. Ya mata nuni da 'yan matan nan. Ta kasa motsawa kawai Umma da Suhan suka saki baki suka tsaya kallonsa cikin mamaki da rashin fahimta. Har ta buɗe baki za ta yi magana ya ce za ki wuce ki bi su ne ko sai na ci ubanki yanzun nan a wajen nan. Ya faɗa a tsawace. Kuka Suhan ta fashe da shi mai sauti saboda zuciyarta ya tsananta wajen kwaɗaita mata. Mummunan al'amari ne ke shirin tunkaro ta. Tar da ni Babe, shirin me za a yi min? Take kukan nata tana rayawa a zuciyarta.
Su kan ba su ɓata lokaci ba suka shiga sulluɓe ta a haka ma gani suke kamar lokacin ya musu kaɗan da gyara amarya. Yi mata kwalliya da diresin, don haka a tare suke yi mata. Wannan ta yi wannan, waccan ta yi wannan, kamar yadda mom ta buƙace su a gurguje. Wai Ibrahim, me kake shirin aikatawa ne a kan ‘yata? Haka Umma ta faɗa. Ji take zuciyanta kamar zai tafashe ta tuhume shi. Ke Maryam, babu ruwanki, ya dakatar da ita, ‘yarki ko ‘yata. Na ga dai ni ke da iko a kanku baki ɗaya. Ta ce to sai me? Ni dai ka faɗa min abin da kake shirin aikatawa a kan Suhan. Ta faɗa a tsawace ba ko tsoro bare ta wani girgiza. Ya ce iye, to doke ni mana sai na gaya miki ko? Kin ci gidanku, ya zara hannu biyar yana zungurinta. To aure na mata ko ban isa ba ne? Numfashi Umma ta sauke mai ɗauke da hargitsi, tuni kanta ya mummunan bugawa, ta ja da baya kaɗan, baki na rawa ta ce aure, Ibrahim, aure fa ka ce wa Suhan ɗin. To da wa kenan? Baba ya mata shiru abinsa, sai ma shiga ciki ya fara jawo sabon turolinsa daga ɗaya daga cikin fankacecen da ya zo da shi dab gabanta. Lokacin hawaye sun gama zagaye idanun Umma. Ita ba ma ta sani ba, baƙin ciki ke yawo a cikin zuciyarta. Kawai cewa ta yi, ya Allah, yanzu haka za ta ga rayuwar ‘yarta tana salwanta a kan wannan mutumin banzan. Allah ka taimaka ka sa wannan ya zamo mini mafarkin da ba zai ƙara maimaituwa ba, ta ce a bayyane. Ya ce tab, to ai sai ki yi domin kin makara, don aure kam an riga an ɗaura shi. In ma mutuwa za ki yi, gwara ki fara kama gabanki tukunna. Ka cuce ni Ibrahim, Allah zai saka min, ya faɗa cikin fusata, ta faɗa cikin fusata da ƙona rai. Yau in ni ne mahaifiyar Suhan na yi lazumi da bakin uwa Allah ya ƙwace min ‘yata daga baƙin zaluncinka, ko kaɗan sharrinka ba zai shafe ta ba. A cikin rayuwar Suhan kowane juyi sai ya zamo mata alkhairi, har ƙarshen rayuwarta sharri ba zai raɓe ta ba. Nan Umma ta fashe da kuka. Ibrahim, in ma kana ganin ka yi nasara a kaina, ‘yata ta yi maka nisa, azzalumi kawai. Abin ya dame shi, abin ya dame shi. Amma ko ya kula ta bare ya amsa. Sai ya ɗau wata sabuwar ATM card ya fice abinsa ya bar ta. Kuka Umma ta yi na fitar rai, ta kawo tunani kala-kala a ranta. Tana juyawa. To sayar da mutuncin Suhan ya yi kenan don nasa, domin shi ba shi da wani mutunci dama. Kowane irin wulaƙantaccen aure aka yi ma ‘yata oho, kuma shin waye ma mijin nagari ne ko mugu irin shi? To wane irin rayuwa ‘yata za ta faɗa ciki yanzu? Fargaba ke son yi ma zuciyar Umma naƙasu, amma tunanin yadda Suhan za ta ji a ranta da wannan mummunan labari ya sa ta miƙe ta shiga ta same su. Cikin ‘yan mintuna har sun kammala gyara mata suman kanta fes, ita kam sai ruwan hawaye take bata ce musu uffam ba. Ana ta faman lailaye ta. Umma ta shigo. Ku ƙyale min ‘yata haka nan, Umma ta faɗa a zuciye. Tana ɗan buge hannunsu a kan Suhan. Ta dafa Suhan cikin alamar rarrashi, duk jikinta ya mutu, ta ce ‘yata, kin ji abin da babanki ke faɗa min ko? Wai aure ya yi miki. Ba tare da ba da amsa ba da sauri Suhan ta tashi tare da fasa ihu ta rungume Umma, ta saki wani azababben kuka mai cin rai. Wayyo Umma, na shiga uku, wayyo Allah na, ni wai me na yi ma baba ne haka? Anya ma ko baba ya taɓa ƙaunata a rayuwarsa? Cikin tsananin firgici take faɗa tana daɗa ƙanƙame Umma gwanin ban tausayi.
Masu gyaran sai suka yi zugum suka ja gefe sun kasa gane kan zancen. A birkice Umma ta ɗago tana kallon Suhan ɗin da ke kuka tsakaninta da Allah. Umma ta kasa tsare mata hawayen, ita ma saboda shi take yi gaba ɗaya wani irin zafi take ji. Cikin rawar murya da shashsheka Suhan ta ce, "Umma, kar ki ce na yi haƙuri yau, don Allah ki tseratar da ni daga wannan abun. Wallahi ban son wannan auren, ban so," ta ce a razane. Umma ta gyaɗa kai tana kan bulbular hawaye. Kuka dukansu suke yi, Umma ta kasa furta komai tukunna. Sai can ta riƙo hannun Suhan ta ce, "Kin yi gaskiya, yau kam ba haƙurin da za mu yi. Ni ma ba zan bari a yi miki auren nan ba, zo nan. Guduwa za mu yi mu bar sa, tunda shi ya yi abinsa sai dai ya san yadda zai yi." Umma ta faɗa tana jan hannun Suhan har waje tsakiyar cikin gidan. Har wajen windo ta ciki masu gyara ke leƙawa, saboda tunda suka gane me ake cewa sun san so suke su fita a gidan kawai. Amma sai suka fahimci kamar tunda Baba ya fita ko'ina ana a kulle yake don babu hanyar fita. Abin ya ba su mamaki sosai, wato ƙulle su ma ya yi. Umma ta kuma riƙo hannun Suhan. Kuka take ita kuma a lokacin ba abin da take ji a ranta illa su gudun kawai, don ba za ta iya tsayawa a jefa 'yarta cikin tsananin rayuwa ba. Bugu ta yi ma ƙofar ta ji a rufe, iya ƙoƙari Umma ta yi amma ta ji gam. Ƙofar baya ko motsawa. Hannu Suhan ta ɗaura a kai ta zube ƙasa ta ci gaba da ɗaukar kukan takaici. Sun daɗe a haka masu gyaran amarya sun gaji sun zauna a falon suna kallon ikon Allah. Ga shi ana neman ƙarfe 3:30 yanzu an kusa zuwa ɗaukan amarya. Umma da Suhan sun ƙanƙame juna bakin ƙofa tana jero mata nasiha ko za su samu nutsuwa wa zuciyarsu su duka. Da ƙyar suka yanke hukuncin aiwatar da sallar la'asar ɗin suka ƙara kai ma Ubangiji kukansu, musamman ma Umma. Don kafin ta idda Baba ya shigo da wani ledar baƙo bako bag a hannun shi. Suhan ya ce yana dalla mata mugayen idonsa, "Kar dai ki ce ba ki zauna an kammala shirya ki ba." Aujajan ta miƙe tsaye ta ce, "Baba, me na yi maka haka da ka tsane ni? Baba, aurar da ni." Cikin tsawa ya ce, "Ki min shiru," ya daka mata tsawa. Hannunta ya wawuso a haukace ciki da ita sai tsala ihu take. Umma tana biye tana faman kuwwan karɓar Suhan a hannun shi. Har ƙasan gado ya kai ta ya zaro mataccen bindigarsa na can mai taken buga ka laɓe. Ya yi nuni da su cikin zare ido ya ce, "Sai na harbe ku a nan. Duk wanda ya motsi, ashe dama ba ki da hankali Suhan. Ina gane miki rayuwar jin daɗi, shi ya sa na amince da waɗannan mutanen. Ni ina ruwana da wani soyayyarki a gare ni. Da can kin so ni ne ba uwarki kika fi zaɓa a kaina ba. A hakan ai gode min za ki yi, na aurar da ke ga masu hali. A babu babu ai za su kula da ke ta wannan fannin. Maza zauna nan su shirya ki, yanzu za a zo ɗaukan ki. Shashashar yarinya kawai wawiya." Kuka Suhan ke yi tana karkarwa ba ta iya cewa komai ba. Haka ta sake bin bayansu zuwa ɗakin, a gurguje suka shirya ta sama-sama aka sa mata kaya tsaf. Umma ta kasa sauke wani hawayen tsabar yadda abin yake shigarta ta ko'ina. Suna tsaye ya yi mata kallon minti 20 sannan ya ce, "Yauwa gare ki uwar banza uwar wofi, yau sai ki yi murna za ki rabu da baƙin ciki kamar yadda kika saba ɗauka a ranki." Umma ba ta fahimce shi ba amma sai ta fuske kawai ba ta ce komai ba. Komai nashi ya kammala haɗawa cikin jakar shi. Ya jifa da bindigar. Umma na tsaye bakin ƙofar ɗakin aka shirya Suhan ya tsaya kallonta. Sosai ta sauya masa saboda ta sha kyau cikin maroon Indian dress, riga da skirt. Ta ya ji ado sosai na golden. Yadda take kyau da ƙyalli gaba ɗaya, ga mayafin nan shi ma sharara ne a yashe a kan gado kamar a sace ta saboda kyan da ta yi. Sai da ya kammala kallon nashi ya juya ya ce ma Umma maza ta shigo, yana da muhimmancin maganar da zai gaya musu. Ita da Suhan ba tantama ta ƙaraso. Ba laifi ya yi musu umarni, masu gyaran amarya suka ba su waje. Leta ya ajiye a gabansu baki ɗaya sannan ya soma da cewa, "Ni mahaifinki ne Suhan, ina da kuma iko a kanki. Na san za ki ce yau na zalunce ki don na miki auren bazata, amma ko ma waye abin da ya dace da ke kawai na gani. Sannan na miki ne a matsayina na ubanki. Yau na miki aure na fita haƙƙinki. Sai dai in kin ga dama kar ki je ki zauna a gidan aure. Ni kam na gama nawa kenan. Sai dai ki nemi wani uban ya ɗaura miki wani sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya a nan gaba. Ga shi ya miƙa ma Umma takardar wasiƙar da ya ajiye a gabanta hannu da hannu. Sai ku karanta wannan saƙon haɗe yake da takardar sakinki. Na sake ki saki uku cas Maryam. Umma ta yi murmushin bazata, shi ne nan wanda kike nema shekaru aru-aru ban baki ba yau na baki. Umma ta shiga rawar jiki cikin ɗaurewar kai take kallon bakinsa. Lallai Ibrahim mugu ne. Ta raya a ranta tana tsaye. Ya ce ina da kuɗi yanzu kimanin miliyan 10 sakamakon auren Suhan kuma na same shi. Sannan zan tafi har abada na bar rayuwarku. Na je na rayu da masoyiyata macen da na fara aura a rayuwata. Wato Zuwaira 'yar lele, ya ƙarashe da wani irin murmushi. A nan Suhan ta katse shi tare da tsala wani ihu tana karkarwa cikin ruɗewa. Nan Umma ta saki guda ta ce cikin taurin rai da dakewa ko a jikinta. Abin da ko kishi ma ba ta kawo ba, kai canka, ta yi nuni da shi cikin masifa. Ai labarin kan akwai daɗin ji sosai. Waje ɗaya ne ya ɓaci domin ka riga ka siyar da mutuncin 'yata a wani wajen, amma ba komai. Allah ba yadda baya yi da bawansa, ka sani fa shi ba azzalumin kowa ba ne. Ibrahim daga yau ka je duk inda za ka je, kai ne dai ka ga duhu, duniya faɗi gare ta duk wanda ya zaga ta haka zai taka rawarta, ya bar ta daram-dam a nan inda take. Wasu ma sun ci zamaninsu ba su ji ta daɗi ba. Babu wanda duniya ta ƙyale, kuma babu wanda duniya ba ta kafa tarihinta ba a kan shi. Ka je ka fi ma ruwa gudu ƙarewar tafiya, ni ina nan tare da 'yata Suhan alhamdulillah tunda ka kunce igiyar ƙuncin da ke kaina. Yau na warke da cutar da ka liƙa min. Nan ta yunƙura ta ɗago Suhan da ke neman shiɗewa ƙasa. Tsabar kukan ƙunci baba dama har haka yake bai damu da su ba ko? Oh Allah wannan wani irin uba ne zuciyarta ke raya mata. Tsabar haushin shi da take ji amma ta kasa sama-sama maganarta take fitowa. Ta kasa ma taɓuka komai Umma ta yi zaman diris tana rarrashinta ko a jikinta. Shi kuwa bai ƙara cewa uffam ba ya ja turoli ɗinsa ya waje. A nan ya yi zaman diris sai da aka soma shelar an zo ɗaukar amarya. Ya tabbata sun iso ya gansu sannan ya ƙara gaba. Inna da ƙyar take takawa ita da mom zuwa cikin gidan su Suhan ɗin. Umma ta ruɗe ta rasa ina za ta bi. Sai kawai ta koma kan 'yarta suka daɗa rungume juna suna a zalzalar kukan takaici da ƙunci da ƙyar kalaman lallashi ke fita a bakin Umma. Suhan kan ba magana, gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi. Jinta take wani iri ina ma ita ba a haife ta ba.
Da ba ta haɗu da waɗannan baƙin cikin na rayuwa ba. Ko da su Mom suka iso, da ƙyar suka iya ɓamɓare su jikin juna. Inna Hafsat da shike ita ma ba ruwanta, tausayi sosai ya bayyana kan fuskarsu. Don gaba ɗaya duƙawa ta yi, kukan rabuwa kawai suke yi, haka suka ɗauka. Suhan tuni wani sabon firgici ya lulluɓe ta da zufa nan ta shiga yi tana karkarwa ganin mom ɗin kaftin ce, ita ce fa ta zo ɗaukanta. Ta ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil," kawai take nanatawa a zuciyanta. Mom da kanta ta ƙwato Suhan hannun Umma, ta yafa mata mayafin nata, ta riƙe ta da ƙyar zuwa cikin motarsu, wanda ta ji tinted sosai don sabuwa ce fal fil da ita a ledarta. Inna ce ke ba Umma baki tana tausasa harshenta cikin dattako, amma har ya yi nasarar sa Umma shiga nazari. Wani ɓangaren na zuciyarta ya ce halama waɗannan mutanen ba mugaye ba ne, saboda yanayinsu ya soma fahimtar da ita haka. Mom sai da ta yi ƙwalla ganin yadda suka birkice dukansu. Suhan ba abin da take illa cewa, "Umma, kar ki rabu da ni don Allah." Tana kuka, zuciyarta na shararo addu'ar neman taimakon gaggawa wajen Ubangiji. Hankalin Mom sosai ya tashi bayan ta sa Suhan zaman diris a cikin mota. Suka fito dukansu su biyun suka dawo wajen Umma da ke tsugune a tsakiyar filin ƙofar gidan. Tana sharɓar kuka har tana jan shishsheka don takaici. "Ki yi haƙuri malama," Inna ta faɗa tana dafa ta cikin sassanyen murya. Tsuguno Mom ta yi gabanta ta ce, "Na san me kike ji baiwar Allah. Don Allah ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka. Kin ga shi ke daɗa rikita 'yar tamu ko? Kar ki manta fa hakan ma wani babban illa zai jawo mata. Kuka ba shi ne mafita ba, addu'arki take buƙata." A lokacin Umma ji take kawai an riga an cuce ta, an kwaɓa rayuwar 'yarta. An siyar da mutuncinta ne kawai a kan abin duniya. Ta ce, "Wai ke wace ce?" Ta faɗa tana ɗagowa cikin rauni da zafin zuciya. Mom ta ce, "Ni ce mahaifin mijin 'yarki Suhan. Sunana Janan Nasir." Umma ta ɗan yi shiru tukunna, Inna Hafsat kam kallo take bin su da shi. Mom ta yi mata alamar ta je mota kawai ta ba su waje, don haka ba musu ta koma ta kan Suhan ta ci gaba da aikin sassaita ta da dabara irin nasu na manya. "Ki haƙuri maman Suhan, na san abin da kike ji." Umma ta ce, "A kan baki sani ba." Ta nisa ta ce, "Rayuwar 'yata nake neman fansa a wajen ki baiwar Allah, ko a kan meye ni na ɗauka zan yi miki shi. Ki ba ni 'yata don Allah in kin san darajar." Momi ce ta yi mata alamar da ta shiru ta rufe ma Umma baki. "Kar ki haɗa ni da kowa Malama Maryam, alkhairi ne ya kawo ni, auren 'yarki ba yaudara ba ki ko takura ba. Don Allah ki min uzuri, na san an yi komai cikin ƙalilan lokaci. Ba mu samu wani ƙwaƙƙwaran fahimtar juna ba, amma ina so ki ɗauka tamkar wajen wata uwar kika ba da amanar 'yarki." Hawaye ne masu zafi suka biyo kan kuncin Umma. "Hajiya, kin ƙi ki fahimce ni, ni ne kawai na san rayuwarmu da ni da 'yata. Ba ni da wani farin ciki ko amfani a duniya sama da na ganta inda take matuƙar so a halin yanzu. Cikar burinta nake so na gani ba ƙuncinta ba." Umma ta sake kubcewa cikin kuka, murya na karkarwa ta ci gaba. "Ni na san aure alkhairi ne, amma da kun ba ni 'yata kawai, ni zan zauna da ita, hakan ya fi min kwanciyar hankali da natsuwa." Tausayi ke ratsa zuciyar Mom sosai sai ta ƙarasa ƙasa. Ita ma ta yi zaman dirshan, hawaye ne kawai na ban mamaki suka taho mata ita ma. Ta riƙo hannun maman Suhan ta ce, "Dube ni nan Malama Maryam. Alƙawari Da ciwo cika shi ma sai dai Allah ya yi. Amma na miki alƙawarin zan ɗauki Suhan tamkar ni na haife ta. Muddin za ki ba ni goyon baya wajen taya ta raya wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aka riga aka ɗaura, kar mu zama maha'inta ni da ke mu haɗu mu jawo saki wanda shaiɗan ke matuƙar farin ciki da shi, sannan al'arshi yake girgiza domin munin shi. Please ki sa ma zuciyanki ruwan sanyi ki bani dama. Mu ɗauka haka Allah ya ƙaddara mana baki ɗayanmu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.